Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 45. Ka yarda da ni, wannan ɗan da ka sheganta da bakinka tun yana ciki bai zo duniya ba, shi zai yi ajalinka da duk wani farin ciki da kake tunanin ka samu a wannan duniyar. Ya mai da dubansa kan hoton Momi wanda shi ma ya crossing da jan bira. Ke kuma ke ce ummul aba'isin duk jawo wa'annan abubuwan. Ke ce kika tada duk wata ƙura. Daga ƙarshe kin kawo Ummul ɗina ciki. Sai dai ɗiyar ƴar uwarki Anisa ta mutu, amma ba Ummul ɗina ba. Sai na raba wannan ɗan naki da Ummul ɗita duk wuya ɗin rintsi. Ummul Kairi ta wace? Wallahi na rantse sai na ɗauke ta daga wajen ka Haidar. Ya ƙara shaida huce yana kallon hoton Haidar da ke tsakiyar na iyayensa, wanda shi ma ya crossing an ja layi da jan alƙalami. Su biyu ne a cikin ɗakin. Yana kwance daga kan gado yayin da Ummul ke tsaye a gefe tana fito masa da riga daga cikin suitcase ɗinsa da suka shigo da shi ita da Anisa. Momi ce ta ɗaure ta a nan wajen, ta ce lalle sai ta nema Haidar ɗin rigar da zai canza, don ta san halinsa tun da ya farfaɗo ba zai taɓa yarda ya zauna da kayan asibiti ba. Sai ya fito da rigunan take, amma da alama wanda take fito da kayan don ya gani ya zaɓa bai da niyyar yin haka. Don ko kallo bata ishe shi ba balle kayan da take cirowa. Ta limshe idonta a hankali tana tunani a zuciyarta, me zan yi yanzu ni Ummul? Bai ko kallon ɓangaren da nake. Dago idon da za ta yi suka haɗa ido, sai ta daburce gaba ɗaya. Ta suri t-shirt guda ɗaya ta ɗago sama tana nuna masa. Wannan ta yi? Yadda ta yi magana fuska ta ɗauke da murmushi da ya fi kama da na yaƙe, zai baka dariya sosai. Kai da gani ka san magana zuwa mata kawai ta yi ba tare da ta shirya yin ta ba. Bai ba ta amsa ba har lokacin, sai kallonta kawai da yake da rikitattun idanunsa. Ganin bai daina kallonta ba, bai kuma ce komai ba, ya sa ta ajiye rigar ta kuma ɗauko ta ba tare da ta kalli mai ta ɗauko ba, ta shiga nuna masa. Wannan fa, duba ka ga. Wannan karan sosai ya daɗa ɗaura fuska yana kallon abin da take nuna masa, wanda da alama ita kanta bata san me take nuna masa ba. Ta kasa daina murmushin yaƙin da take, sai juya abin da ke hannunta take yi, idanunta na ga Haidar ɗin wanda ya ƙoƙarin miƙewa alamun zai nufo inda take. Mugun zuciyarta ya ƙaru, ta yunƙura za ta nufo shi tana faɗin, "A ka dakata, zan taimaka maka." Ba ta rufe baki ba, abin da ke cikin hannun nata tana nuna Haidar wanda a tunaninta riga ce ta faɗo ƙasa. Duba da za ta yi, sai ta ga gajeren wandonsa ne take ta faman nuna masa. Ba ma ta san da gajeren wando a cikin jakar ba. Anisa ce ta sa a sace don kawai ta haɗa Ummul ɗin da Haidar faɗa. Dan da ta san Haidar mutum ne da baya son a yi masa kutse cikin rayuwa ba tare da gayyata ba. Ummul ta rintsa idonta sanda ta ɗauko gajeren wandon cikin hannunta. Ta yi saurin ɓoye shi a bayanta tana tuhumar kanta. Daga ina wannan ya zo? Me kika aikata ne Ummul? Bata ankara ba sai jin hannayen Haidar ta ya kewaye ta. Bakinsa kusa da kunnenta yake furta, "Wa ya baki izinin taɓa kayana?" Ta kasa cewa komai sai zuciyarta da ke ci gaba da bugu. Jin ta yi shiru bata ce komai bai sa Haidar ya ci gaba da magana sanda yake zare gajeren wandon daga cikin hannunta har lokacin tana runguma a jikinsa. Na tsani a riƙa kutsa min cikin keɓaɓɓiyar rayuwata. Ya ƙara shi yana zara wandon a hannunta. Daidai lokacin Anisa ta turo ƙofar ta shigo, Momi na biye da ita. A tunanin Momi Anisa ta nemi izinin shiga an bata, shi yasa ta kutsa kai. Anisa ta yi saurin cin birki haɗi da cewa, "Ku yi haƙuri, na shigo kai na tsaye, I'm sorry." Momi ta yi saurin janyo ta suka nufo ƙofa tana faɗin, "Ke ai ban san ran da zaki bar wannan shashancin naki ba." Haidar ya ɗan matsa baya kaɗan yana dafe ƙugu, haɗi da ciza leɓensa kaɗan saboda raunin da suke jikinsa har lokacin. A hankali ya furta, "It's fine Mommy, za ki iya shigowa." Ya ƙara shi magana sanda yake shingiɗa akan gadonsa na majinyata. Ummul ta rintsa idonta tana jin kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ko ɗagowa ta dubi Momi ta kasa, yayin da Anisa ke ta faman aika mata harara cike da ƙiyayya ƙasa-ƙasa. Momi ta karanci yanayin da Ummul ke ciki, sai ta bata aike wajen nurses ɗin da ke reception, don tana son magana da Haidar shi kaɗai. Ta dubi Anisa ma ta aike ta can waje wajen direbanta. Ɗakin ya rage saura ita da Haidar. Momi ta tsare shi da ido sosai, duba irin na tuhuma. Ya ɗan dubi mahaifiyar tashi sai ya ɗan sadda idonsa kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Sosai Momi ta ji daɗin hakan da Haidar ya yi, alamun dai a hankali yana sauyawa, tunda ta san girmamawa ce ya sa shi ya sadda idanunsa. Ta janyo kujera ta zauna a kusa da gadon nasa, gefen kansa. Haidar ya ɗago ya dube ta, jin ta kira shi ne serious tone. Momi ta ci gaba.
Kar ka ga laifin Ummul dan an haɗo kaya an kawo maka. Ni ce na sa ta yin haka. Ya ɗan yi shiru sai kuma ce, amma Momi, ba sai an je cikin kayana ana bincike ba. Da kin aiki direba ya sayo ko da a boutique ne, tunda ba na jimawa zan yi a nan ba. Momi ta murmusa jin yadda yake ta kwana-kwana a maganar. Wai yau Haidar ne yake faɗin magana ba kai tsaye ba, yake ta faman kwana. Hakan na nuna mata ya fara gudun ɓacin ranta. Ta ɗora hannunta ɗaya akan nasa tana murmushi. Na sani Haidar, zan iya yin hakan, amma na zaɓi matarka ta je ta bincika cikin kayanka ta ɗauko maka kaya. Ka san dalili? Saboda ita ɗin matarka ce, ba ta da wani shamaki da duk wani sirrinka. Sai ya ɗan limshe ido kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Momi ta kuma gyara zamanta. Aliyu, ɗana. Haidar ya ɗago ya dube ta. Momi ta ci gaba. Kamar yadda Ubangiji ya ba mu damar kasancewa ɗa da mahaifiya a karo na biyu, ina so ka nuna godiyarka ta hanyar kasancewa miji ga Ummul Khairi. Ba na so na kuma tilasta maka wani abu, musamman abin da ya danganci yanke hukunci a rayuwarka. Amma na maka alƙawari wannan shine zai zama abu na ƙarshe da ya danganci yanke hukunci cikin rayuwarka wanda zan buƙata daga gare ka. Insha Allah. Dan Allah ka yi wannan saboda ni Haidar. Karo na ƙarshe. Ka ba kanka dama da Ummul Khairi. Just this once. Na maka alƙawari. Daga ƙarshe idan har al'amura ba su daidaita ba, ba zan tilasta ka ba. Ta ɗan murmusa tana dafa hannunsa. Ina da yaƙini akan Khairi insha Allah. Ya ƙarashe tana dubansa. Haidar ya ɗan dube ta cikin yanayin da ba za ka iya fasalta abin da ke cikin zuciyarsa kai tsaye ba. Momi ta kuma murmusa kafin ta miƙe. Ni zan wuce gida na duba antinka ashe da gajiyar hanya. Haidar bai ce komai ba sai jinjina mata kai da ya yi mata fatan kasancewa lafiya. Da haka Momi ta fice zuciyarta fari sal. Cikin buwayar Ubangiji ɗanta ya soma dawowa kan turba. Bayan tafiyar Momi, Ummul ta shigo. Tana shigowa sai ga Anisa na take mata baya. Ta yi ma Haidar sallama kafin ta jiyo ta dubi Ummul. Ummul, ke ma ya kamata mu tafi ko? Kin san nan ba sa son masu zuwa ziyara. Kamar wanda aka zabure shi haka ya jiyo yana duban Anisa jin tana faɗin Ummul ta tashi su tafi. Anisa ta yi murmushin da ya fi kama da na yaƙe gani irin kallon da Haidar ke aika mata. Dokar asibiti, ta faɗi da sauri da ƙoƙarin kare statement ɗinta. A lokacin wannan kallon Haidar ke aika mata. Ai ita ba mai ziyara ba ce, kina iya tafiya, ya faɗi a taƙaice. Cikin sanyin gwiwa Anisa ke jinjina kai. Haka ne, na manta, ita matarka ce, ni ce mai ziyara. Ta yi magana cikin ƙoƙarin danne ƙuncin da ke taso mata, ga murmushi mai ciwo a fuskarta. Ummul dai ta dubi Anisa ta dubi Haidar. Anisa ta yi wa Ummul sai da safe, haɗi da fatan samun sauƙi ga Haidar. Ta sa kai za ta fita, Haidar ya dakatar da ita. Ki taimaki kanki ki daina zuwa. Kamar yadda kika ce ne, ba a maraba da ‘'yan dubiya. Da mamaki Anisa ke dubansa jiki a matuƙar sanyaye, yayin da Ummul ma ke kallonsa da mamaki. Anisa ta ƙaƙaro murmushi mai ciwo tana jinjina kai. Duk yadda ka ce ɗan uwa, ta ƙara da fatan samun sauƙi. Tana kai dubanta ga Ummul wacce sosai damuwa ta nuna a fuskarta. Anisa na fita ta fashe da kuka da gudu-gudu ta fice daga asibitin. Ummul ta mai da dubanta ga Haidar wanda yake ƙoƙarin zame rigar da ke jikinsa. Sai faman tamke fuska yake saboda zafin raunin da ba su gama warkewa ba. San ba ma ta kula da abin da yake ba, dan sosai kora da yawa Anisa ta yi mata zafi. Kamar za ta yi kuka, cikin sanyinta ta soma faɗin, haba mana. Me ka aikata ne? Me yasa zaka kori Anisa? Laifi ne dan an nuna damuwa a kanka? Kalli yadda ta yi da fuskarta kamar mai shirin yin kuka. To ita wace ce da za ta dinga faɗa masa magana haka? A cikin zuciyarsa ya zancen, sai dai ya kasa furta komai. Bai ce da ita komai ba, ya fara ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Sai a sannan Ummul ta kula ba riga a jikinsa. Ai sai ta ɗan dabirce ta fara ƙoƙarin kare idonta da tafin hannunta tana sadda kai ƙasa. Shi kuma ya riƙa nufota. Ta soma matsa baya tana faɗin, wai me kake aikatawa ne? Da cewa kai na baka waje zaka canza. Bai amsa ta ba kuma bai daina nufo ta ba har suka isa jikin bango. Ya sa hannu ta bayanta wanda ya sa ta yi saurin ɗagowa a matuƙar tsorace tana dubansa. Zuciyarta bata daina bugu da sauri ba. Sun ɗan ɗauki lokaci a haka kafin Haidar ɗin ya miƙa hannunsa sosai ya ɗauki riga cikin suitcase ɗinsa wadda ke gefen Ummul ɗin akan durowa. Ganin ya ɗauki rigar ya soma taka a hankali ya sa ta lamshe ido haɗi da sauƙi ajiyar zuciya a hankali. Shi ko Haidar na hankalce da ita yana kallonta ta wutsiyar ido. Ya saki murmushi ta gefen bakinsa kafin ya yi ƙara yana riƙe gefen haƙarƙarinsa.
wanda ya sa Ummul saurin ware idonta. Ba ta san lokacin da ta nufo shi da sauri ta miƙa hannayenta ta tallafo shi tana masa sannu haɗi da tambayarsa ko ciwo yake ji. Bai daina ciza leɓensa ba yana tamke ido, haɗi da yin nishi mai nauyi wanda ke nuna alamun ya ji zafi, har sai da suka isa bakin gado. Ummul ta kuma dubansa a kiɗime bayan ta taimaka masa ya ɗan kishingiɗa. Kana jin ciwo ne? Kana son na kira maka likita? Kaga bari in kirawo su. Ta faɗi tana ƙoƙarin durowa daga kan gadon, amma sai ta ji ya riƙo hannunta. Ta dakata da abin da take ta juyo a sanyaye tana dubansa. Ya ɗan shamur ganin tana kallon fuskarsa kafin ya sakar mata hannu. Me yasa zaki kira su bayan ga kinan a nan? Ya ƙara shi magana yana ɗora mata rigarsa akan hannunta. Ta dube shi, ta dubi rigar da ya sa a cikin hannunta da mamaki, sai ta ɗan girgiza kai, alamun bata gane me yake nufi ba. Me za ta yi da rigarsa? Sai shi ma ya ɗaga mata gira, haɗi da mata alama da ido da ta saka masa riga. Ta soma girgiza kai, a'a ni ba zan iya ba, ka saka rigarka da kanka. Bata kai aya bai ba ta amsa, ba zan iya ɗaga hannuna ba ne, yana min ciwo, kuma tunda alhakin kula da ni akan ki yake, ke fi kamata ki yi, haka ne? Ya ƙara shi yana tsare ta da ido sosai. Sai kai shiru su duka biyun suna kallon juna kafin Haidar ya ƙara da, na ɗauka kin ɗauki alƙawari ga momi cewa za ki kula da ni. Oya, samun. Ya ƙara shi cikin sigar raɗa, yana mai kuma danƙa mata riga a cikin hannunta. Ta yi raurau da idanu tana dubansa kamar za ta sakar masa kuka. Ta ce, to amma ya aka ka cire waccan? Har lokacin muryarsa ƙasa-ƙasa. Rigar majinyata ce kawai. Haka na nufin zan iya cirewa cikin sauƙi. Ya ƙara shi yana tsare ta da ido. Da rausayar da ido kaɗan tai tana mai sata kallonsa. A lokacin idonsa na kanta, alamun yana jiran ba'asinta. Sai ya kashe mata ido guda alamun yana jira. Ta ɗan gyara zamanta tana duban gefe da gefe. Ta kai idonta kan riga asibitin da ake sa marasa lafiya wadda ya cire. Ta ce, amma na zata saka riga asibitin ma doka ce. Kafin ta kai ƙarshe ya ƙara bata amsa da ya kamata zuwa yanzu ki gane ba kowace irin doka nake bi ba. Ya ƙara shi yana saka idonsa cikin nata wanda ya sa ita kuma ta sauke nata idon ƙasa. Ɗakin ya ɗan yi shiru banda lugude babu abin da ƙirjinta ke yi. Ya za ta so sa masa riga? Sai ya soma ƙoƙarin saka rigarsa yana hankalce da ita, sai faman juya yatsun hannunta take. Sarai ya san tunani take. A hankali yake zura hannunsa har lokacin yana kallonta. Kwatsam ta ji muryarsa yana faɗin kenan dai ƙarya kike da kika ce kin ɗaukar momi alƙawarin shiga rayuwata. Shiru bata ce komai ba sai sadda kanta ƙasa da tai kamar wata mara gaskiya. Wasu 'yan sakanni suka gifta babu wanda ya ce komai a cikinsu. Zamanki a nan bai da wani amfani, ke ma ya kamata kawai ki tafi. Ya faɗi yana ƙoƙarin saka rigar da kansa. Sai ta soma girgiza kai tana dubansa cikin ɗan daburcewa. Ya ɗan saki ƙara kaɗan alamun ya fama ciwonsa. Ba shiri ta ƙaraso da sauri ta riƙe hannunsa da rigar tana masa sannu. Do ta daburce. A hankali take zira masa riga har sai da ta fitar masa da hannunsa. Idonsa kyam a kanta har ta gama zira masa rigar ta gyara masa fulo yake shingiɗa. Ya miƙe ya riƙo hannunta. Ta kai kaito suna duban juna. Ya kamata ke ma ki canza. Ba za ki bacci da waɗannan kayan ba. Ya yi magana yana nuni zuwa ga kayan jikinta da idonsa. Ta ƙaƙaro murmushi. Kar ka damu, zan iya. Bai kuma ce da ita komai ba sai taɓe bakinsa da ya yi. Tana kallonsa daga nan inda take zaune ya tada sallar isha har ya sallame. Can wani ma'aikacin asibitin ya nemi izinin shigowa. Ummul ta yi masa iso. Nan ya shigo yana turo wani keke irin wanda ake ɗora abincin majinyata. Iyakacin ƙayyadajjen abincin da majinyacin zai ci aka shigo da shi, har da dos ɗin maganin da zai sha na wannan lokacin. Mutumin zai so mu ɓalle magani, Haidar ya dakatar da shi. Bar shi daga nan, kana iya tafiya. Ya jinjina masa kai kafin ya dubi Ummul ya ba ta wani ɗan ƙaramin kati wanda za ta karɓi abinci da shi a can kafteriya. Ita dai Ummul sai juya katin take tana mamakin asibiti kamar a Turai. Dole ma a ce ba a buƙatar mai jinya, tunda duk wata kula za a baka. Ga na'ura da ke musu indiketin abubuwa da dama wanda duk yadda kake za su fahimci haka. Haidar ya gyaran murya kaɗan wanda hakan ya dawo da hankalinta gare shi. Ya yi mata alama da ido da ta ƙaraso ta zauna. Ba musu ta ƙaraso sai dai idonta a ƙasa. Don ita dai tunda ta sa masa riga ta kasa haɗa ido da shi. Zan iya shan magunguna na yanzu? Ya yi magana yana mai kai dubansa ga agogon bangon da ke manne a ɗakin. Alamun yana nuna mata lokacin shan maganin zai shige. Sai ta dubi magungunan tana girgiza kai.
Ban san yadda zan yi ba. Ya tsare ta da ido, kana ya ce, "Matso kusa, zan nuna miki." Ta ɗan dube shi, sai ta ɗan matso kusa da shi kaɗan. Shi ko har lokacin ya tsare ta da ido. "Matso sosai," ya furta a hankali. Da kuma dubansa, sai ta ɗan kuma matsowa. Sai da ya tabbatar ta matso kusa sosai kafin ya ce ta ɗauko farantin maganin ya nuna mata. Ita dai jinsa kawai take, amma da ganinta za ka fahimci a tsorace take. Ta ɗauki glass cup da ruwan gora da mutumin ya shigo da shi ta soma tsiyayawa, hannunta sai rawa yake, alamun daidai a ruɗe take. A haka take yunƙurin kai ruwan da maganin bakinsa, har lokacin hannunta na rawa. Shi ko Haidar sosai ya tsare ta da ido. Sharaf ya riƙo hannun nata, wanda hakan ya sa ta ɗago ido tana dubansa a ɗan tsorace. Shi ɗin ma ita yake kallo. "Ki nutsu," ya faɗi yana kai hannun nata saitin bakinsa, har lokacin idonsa a kanta. A haka dai ta ƙoƙarta ta bashi maganin. Aka zo maganar abinci, za ta tashi nan ma ya ce ba zai iya motsa hannunsa ba, don haka ta bashi a baki. Haka dole ba yadda ta iya, ita ta bashi abincin, kowane motsi nata akan idonsa. Ranar dai ta zama kamar personal nurse ɗinsa, don duk wani abu da suke na kula da majinyaci baya bari su yi, ita take yi, sai wanda ya fi ƙarfinta ko kuma layin ma'aikatan lafiya ne kawai. Duk yadda ta so ta zillewa Haidar ya kasa barinta. Can dare tana kishingiɗa akan doguwar kujera, shi ko sai kallonta yake daga nan kan gadon majinyatan. Sai ya ga ta takure waje guda duk ta kudindine a cikin hijabinta. A hankali ya miƙe daga kan gadonsa da kyar, ya tako zuwa inda take. Ya zauna a gefenta yana ƙarewa fuskar ta kallo, kallo irin wanda bai taɓa tsayaye mata ba. Ya sa hannu zai zare hijabin da ke jikinta, hakan ya daidai da juyin da za ta yi. Take ji wani abu ya tsarga masa kamar electric shock. Na ya riƙa binta da kallo daga sama har ƙasa. Ya jima sosai yana ƙare mata kallo kafin ya karkatar da ita kaɗan. Ya kwanta nan gefenta, kasancewa kujerar mai faɗi ce sosai. Ya matso da ita jikinsa yana janyo abin rufa ya rufa musu. A can gida kuwa yadda Anisa ta ga rana haka ta ga dare. Sai kai komo take a ɗaki ita kaɗai tana Safa da Marwa. Ta lallaɓa ta tafi ɗakin da aka sauƙi Amminta. Ta tsaya tana kallon mahaifiyarta da ke sharar bacci, tana tunanin hirarsa da ta jiyo a asibiti game da auren Haidar da Ummul. Ko dai ta tashi Ammi ne ta sanar da ita cewa ta ji komai, ta san komai a halin yanzu. To amma Hisham ya ce ta bar masa komai. Ya mata alƙawarin zai cire Ummul daga rayuwar Haidar ko ta halin ƙaƙa. Idan ta sanar da Ammi wani abu yanzu shirinsu da Hisham zai iya ɓaci, kuma ba za ta bari hakan ta kasance ba. Da sauri ta koma nata ɗakin. Ta haƙa gari ya waye ta bullo da wata hanyar da za ta samu ta je ta duba Haidar da Ummul, tunda Haidar ɗin ya mata iyaka da asibitin. Asubahin fara ta farka tana mamakin yadda bacci mai nauyi ya ɗauke ta, ita da take da yawan farka cikin dare. Nan ta ji ta a jikin mutum, zuciyarta ta tsinke. Ita tsoro ma abin ya bata, don san bata ka a zuciyarta majinyaci irin Haidar zai iya makalewa a jikin kujera har ya bacci irin haka ba. Ta yunƙura a tsorace za ta tashi, sai ta ji ya saki ‘yar ƙara yana riƙe gefen haƙarƙarinsa. Su duka biyun suna duban juna, kasancewa akwai hasken dim light a cikin ɗakin. Ta yi saurin miƙewa tsaye daga kan kujerar tana kallonsa. Ganin da gaske ciwon yake ji, don har lokacin bai daina tamke ido yana dafe haƙarƙarinsa ba, ya sa ta yi saurin ƙarasa gabansa tana tambayarsa, da zafi ne? Na bige maka ciwo ko? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban kula ba ne. Ta ƙarashe magana kamar mai shirin kuka. Sai ya daina tamke idon yana ware su a hankali, yana kallon yadda take magana kamar ita ce a cikin ciwon. Da ɗan saci kallonsa. Ka yi haƙuri, zan tabbatar na taho da abin rufa yau insha Allah. Sosai ya tsare ta da ido kafin ya shiga girgiza kai kaɗan haɗi da limshe idonsa. Ba damuwa, ya faɗi a taƙaice. Ya miƙe a hankali yana faɗa lokacin sallah asuba ya yi. Sai ta jinjina masa kai. Kana buƙatar taimako ne? A'a, kar ki damu. Ya faɗi yana ɗingisawa har ya nufi hanyar ban ɗaki. Yana shigewa ta zauna tana sauke numfashi. Hannunta na rawa ta janyo mayafin da ya rufe su da shi. Sai ta rintse idonta da sauri. Wai yau ita Ummul ke bacci mayafi ɗaya da Haidar. Kunya ce? Damuwa ce? Tsoro ne? Duk sai ma ta rasa me yake mata yawo a cikin zuciya. A ɓangaren Haidar shi ma haka ya limshe idanunsa a banɗakin, abubuwa fal a zuciyarsa. Cikin zuciyarsa yake tuhumar kansa, me ke damun ka ne Haidar? Me yasa ka zamo mai sauƙi haka kuma mai laushi a gare ta? Take zuciyarsa ta shiga tuno masa da kalaman mahaifiyarsa. Ka ba kanka dama da Ummul Khair. Kai min wannan Haidar, ko da shine abu na ƙarshe da zan buƙata a wajenka. A fili yake furta, saboda Momi. Na san duk kina yin waɗannan abun ne saboda Momi, kamar yadda ta buƙata.
Da safe kuwa su duka biyun yanayinsu ya sauya bayan baccin da suka yi tare, musamman ma Ummul wacce ta kasa haɗa ido da shi. Gaisuwa ma ƙasa-ƙasa ta yi masa, Haidar na ta karanta ta. Da wuri take shirin tafiya gida don ta samu ta kintsa kanta kafin ta dawo. Za ta fice ta jiyo muryarsa. Khairi. Cak ta tsaya tana sauraron sunan da ya kira ta da shi. Haidar ya ci gaba. Kar ki ɓata lokaci. Sannan kar ki sake ki zo da wani abin rufa a asibitin nan. Sai ta dube shi da mamaki. Amma me yasa? Ya taɓe baki kaɗan. Dokar asibiti. Ta jinjina kai a hankali ta ce to shi kenan. Ba zan zo da shi ba. Sai shi ma ya jinjina mata kai sai ya cin murmushi a kan leɓensa. Kun ji wani salon wayo a wajen Haidar, wai asibiti ya hana zuwa da abin rufuwa daga gida. Ita dai Ummu haka ta fice tana mamakin wani irin asibiti ne masu tarin dokoki da ƙa'idoji haka. Bayan fitar ta ba jima Anisa ta ƙwanƙwasa ƙofa. Duk a tunaninsa ma Ummul ce ta dawo. Kai tsaye ba ta izinin shigowa. Ga mamakinsa sai ya ga Anisa riƙe da jakar kaya. Ya tsare ta da ido sosai alamun yana jiran ba'asi tunda ya san ya mata iyaka da asibitin. Ta ƙaƙaro murmushi tana masa gaisuwa da bata samu amsa ba. Me kike a nan? Me ya kawo ki? Saurin katse shi ta yi ta hanyar ɗago masa jakar kayan. Kayan Ummul, momi ce ta aiko ni na kawo. Sai ta ɗan saci kallonsa. Kuma ina son duba ya ka kwana. Laifi ne haka? Mu fa ‘yan uwa ne. Ba na so ki dinga zuwa nan. Ba ki fahimta ba ne? Sai kawai ta fashe da kuka tana mai barin ɗakin. Ta rasa mai taiwa Haidar yake mata irin wannan ƙiyayya. To ko dai ya fahimci da saka hannunta ne a haɗarin da ya same shi. Dole ta nemi Hisham su san ta yadda za su ɓullo al'amarin. Ai ba za ki taɓa kwarjini ba, saboda zuciyarki ba ta da kyau. Shi har kullum mutumin da yake da mugun nufi da ƙulle-ƙullen baƙaƙen abubuwa a cikin zuciyar shi baya taɓa kwarjini a inda yake son ya cusa kanshi. Saboda haka kawai wannan mugun nufin nashi yake ɗauke mashi farin jini da hasken shi a idon ko ma waye yake son ya tarayya da shi. To haka ne dai ga ke Anisa. Don haka haka za ki tafa kamfakan a banza, ba za ki wata daraja ba, ba kuma za ki samu abin da kike nema ba. Wannan shine iska na wahal da mai kayan kara. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.